أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين آمنوا إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma dukkan musulmai ta'aziyya na rashin ɗan uwa, masoyin Allah, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, abokin gwagwarmaya ko da wani lokaci, wanda yake yana da himma aliya jiddan, himmarsa aliyatun jiddan, wato shine Sheikh Mas'ud Mas'ud Hotoro, wanda babu shakka na'ayinsa ya iso wajen 'yan uwa gaba ɗaya, wanda muka tashi da wannan babban rashi. Ya rasu ta sanadiyan hatsarin mota, wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya gafarta masa. Dama kowa da irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hukunta zai rasu, amma dama ita mutuwa uniform ce, riga ce da take jikin kowa, sai dai ya zamana wani yana da dogon ajali, wani yana da gajeren ajali, amma dukkan wani halittar Allah suna cikin karabka ɗaya, sai an tafi gaba ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk wace rai sai ta ɗanɗani zafin mutuwa. Babu wanda zai kasance ya dawwama in ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake doron ƙasa, daga kan annabawa zuwa abin da ya kasansu gaba ɗayansu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da su da jama'arsu dukkansu za su ƙare. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai ne ya sifanta da sifar da baya ƙarewa, bai da farko ballantana ya yi ƙarshe. To muna yi wa 'yan uwa ta'aziyya na wannan mujtahidi, musamman iyalansa da 'yan uwansa da almajiransa da mu abokansa da sauran dukkan wasu 'yan uwa masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yi musu ta'aziyya na wannan mujtahidi gwarzo jajirtacce, wanda yake samun irinsa yana da matuƙar wahala, samun irinsa yana da matuƙar wahala. Mutum ne mai himma ƙwarai da gaske, himmar sa'aliya jiddan. Sannan ga yanda yake kullum bai da wani aiki sai cikin karatu da kuma koyar da karatu. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba wa iyalinsa haƙurin rashinsa, Allah ya ɗauke musu jin kewar cewan bayi nan. Duk abin da sai in yana nan ne Allah yake musu, to Allah ya ninka wannan abun ko da bayan bayi nan, Allah ya ta musu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ji kan dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Sannan kuma Allah ya gafarta mana mu ma, Allah ya sa namu in ta zo Allah ya sa mu cika da imani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama ita wannan sunnar rayuwa ce, haka Allah ya halitta. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ne ya halicci, allazi khalaqal mauta, Allah shi ya halicci mutuwa, wal hayata ya halicci rayuwa. Mutuwar da ya rasu din shi haka Allah ya so, mu da muke raye haka Allah ya so. Amma duk hikimar Allah ya yi wannan ne liyabluwakum, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe mu, ya ga ayyukum ahsanu amala, waye a cikin ku zai kyautata aiki. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mauti wa'izan, ya ishi babban mutum, mutum kowa ne kana da hankali ya ishe ka wa'azi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutuwa ita ce babban mai wa'azi. To ala ayi halin muna ta'aziyya, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mai kusakuransa, Allah ya yafe mai ayyukansa na alkhairi, Allah ya ninka mai, ya sa shi cikin rahamarsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga ƙarshe a taƙaice, kiran da nake so zan yi, wanda na ga waɗansu abubuwa da na yi tashi ina ta mamaki akan batun wannan rasuwar, na yi ta mamaki, na yi ta mamaki. Musulmi wai shi yake murna da cewan ɗan uwansa musulmi ya rasu. Na ga yaran Abdul Jabbar suna ta rubuta a Facebook, wasu har da tsinuwa, Allah ya tsine mai, Allah ya kaza, addu'an malam ne ta fara kama su. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Manzo Allah yana cewa kafa bil mauti wa'izan, wanda duk mutuwa bata ishe shi wa'azi ba to bai da hankali. Kafa bil mauti wa'izan.
Addu'an malam ta kama shi, addu'an malam ashe tana kamawa, amma ta kasa kama malam ta fito da shi daga gidan prison. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya zama a ce kawai dan mutum ya mutu shikenan kawai ku fito kuna ta zage-zage a Facebook da masu tsinuwa da masu kaza ana murna. In ya dawwama kai, in ya mutu kai dawwama za ka yi. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan ita dai mutuwa, abin da Alkur'ani ya gaya mana, riga ce ta kowa da kowa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wani rai da ka sani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, zai mutu. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Amma me ake kwaɗayi? Ba mutuwa ba, dan mutuwa kowa zai mutu. Abinda ake tsoro ƙarshe, me zaka je ka tarar? Sai Allah ya ce faman zuhziha anin nari, wanda duk aka kore shi bai shiga cikin wutan jahannama ba, aka nisanta shi da wutan jahannama, wa udkhilal jannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Wannan ya tsira. Abinda kawai yake buri kenan. Kuma bisa addu'o'i da muke ta gani ake yi ta yi mai, in Allah yadda muna masa kyakkyawan zato, in Allah yadda Allah zai gafarta mai, Allah zai ture shi daga wuta. Shine abin da ake tsoro. Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wanda duk ya zama bai shiga wuta ba, an sa shi aljanna, shikenan ya tsira, ba mutuwar bace. Wamal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Duniya kawai abun rudi ne a cikin ta. Da haka ku daina yaudaran kanku. Shi malamin naku wanzuwa zai yi, zai rayu har abada, ko ku za ku rayu har abada? Idza ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. In ka rayu shekara 1000, ka ƙara rayuwa shekara 1000, wata rana dai yanda aka yi dakonsa aka kai ka sa kabari, kai ma haka za a yi dakonka akwai a kai ka kabari. Wa qatinuha sari'u zani anha wa in kana al-harisu ala sawa'i. Me zaman duniya sari'u zani anha, dodon mai takka sai ka bar duniya. Wa in kana al-harisu ala sawa'i, ko da kana kwaɗayin ka dawwama. Wa duniya na wa in milna ilaiha fadala bi hal mata'u ilan qita'i. Haka yake. Da haka ku bi a hankali, ba a yi wa Allah gardama, ba a yi wa Allah izgili da irin wannan. Kawai dan mutum bai bi tafarkin malamin ku ba, to ina koyarwar da kuke cewa kuna so kuna son annabi? Mu abin da muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an shige da jana'iza na Bayahudi. Manzo Allah ya ga jana'izar Bayahudi, manzo Allah sai ya tashi. Annabi yana tashi sai ga hawaye. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, inna janazatu yahudiyin, wannan jana'izar da aka shige gawan Bayahudi ne. Manzo Allah ya ce alaysat nafsan, ai ita ma rai ne, ita ma rai ne. Manzo Allah Bayahude ma manzon Allah yana aflatat minni ila nari. Annabi yana kash, ga wata rai ta kubuce min za ta tafi wuta. To ku ina koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tattare da ku? Ya zama da mutum ya mutu ku dinga murna, wannan kuskure ne. Ku yi wa kanku nasiha. Yau inda a ce kuna da certificate a gurin Allah da ku da malamin ku ba za ku mutu ba, wannan shikenan. Amma ku kanku an tabbatar ku ma za ku mutu. To kuma na meye murna? Na meye murna akan mutum ya mutu, mutuwar da kai ma za ka mutu? Da haka ku ji tsoron Allah. Wani abin da kuke yi ba komai ba ne, yana gwada jahilcin ku da rashin son gaskiya. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk yanda kuke mutuwa za ta zo ta make ku, za ta riske ku. Duk kuma yanda kuka hau, duk tsaunin da kuka hau, mutuwa za ta zo ta riske ku. Summa innakum ba'da zalika lamayyitun. Ku gama abin da kuke yi, kuma za ku mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Haka Allah ya faɗa. To ba ku ba ma, manzon Allah mai Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ba wani dan adam kafin ka ya Rasulullahi da muka ce mai zai dawwama. Duk wani wanda yake an halicce shi, in dai sunansa halitta, sai da ya mutu. Ya ce a fa'in mitta fahumul khalidun, in kai ka mutu su dawwama za su yi. To ku in Mas'ud Hotora ya mutu, ku dawwama za ku yi. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani rai da kuka gani za ta mutu. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Wa nabluukum, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wa nabluukum, wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Gashi muna jarraban ku da sharri da alkhairi, ya zamanto muku fitina. In mutuwa ce fitina ce, in ma rashin ta ka ganka a raye to fitina ce. Da haka ku ji tsoron Allah. Wanda ake zuwa ga ku yi ta murna, wane ya mutu, wane ya mutu, ai addu'an malam ne ta ci shi. In addu'an malam ne ta ci shi, ku malam yayi addu'a ya fito daga gidan prison. Ba haka ake rayuwa ba. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa kafa bil mauti wa'izan wa kafa bil yaqin ghinan. Mutuwa ta zamanto maka babban wa'azi. In dai mutuwa a irin wannan abin, mutuwa bata zamanto muku wa'azi ba, to ba mu ga me zai zamanto muku wa'azi ba. Ya zamana kana murna dan uwanka musulmi ya mutu saboda kawai yayi sabanin ra'ayi da malaminka. Kuma wallahi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Da a ce Mas'udu ya rayu, Malam Mas'ud ya rayu a irin fikirar da Abdul Jabbar yake ɗauke da shi da irin abin da yake gaya wa manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutuwa ta fi masa alkhairi. Wallahi mutuwa ta fi masa alkhairi. Ya rasu baya ɗauke da wannan gubar ta Abdul Jabbar, wallahi ya fi mai alkhairi akan ya rayu da irin gubar Abdul Jabbar. Kuma inda za ku yi nazari, za duniya ta sani Mas'ud da yake, Malam Mas'ud da yake tare da Abdul Jabbar, duk tafiyar ba wanda ya yi ba wa tafiyar kariya wanda shi kansa Abdul Jabbar ya yadda ya ba shi kariya irin Malam Mas'ud Hotoro. Har sai da ya yi mai mukami magayaki, kowa ya sani ya ba tafiyar kariya, ya ga kuma tafiyar nan ba Allah a ciki, ba manzon Allah, annabi ake niyyar rugujewa, ya ja jikinsa ya ja baya. Haka in ta biyu ya ibadallah, mutuwa ba abun wasa ba ne, mutuwa ba abun wasa ba ne. Baka sani ba kai da kake wannan rubuce-rubucen, a yau ka bi shi, a gobe ka bi shi, a jibi ka bi shi, ko ma yaushe ne, kuma muna da yaƙinin sai ka bi shi. Haka mutuwa ba abun wasa ba ne. Muna muku nasiha da ku janye waɗannan abubuwan da kuke yi. Wannan yana gwada haƙiƙanin rashin imani da rashin sanin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da rashin sanin koyarwar manzon Allah. Mu abin da muke faɗa, ko mun saɓanin mu da mutum, in dai yana cikin al'umman manzon Allah, Allah ka gafarta masa. Duk saɓanin da muke da wani mutum, Allah matuƙar yana cikin al'umman annabi, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa. Dukkan mu ba wanda bai da aibi, yawwa, ba wanda bai da aibi, kowa da irin laifin da yake yi wa Allah. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dube mu da rahamarsa, kada ya dubi aikin mu, ya ji kan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana guziri da abu mafi alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe muna gaya muku, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Haka alqur'ani ya faɗa. Kar ku zamanto kaman wanda suka mance da Allah. Bayan sun mance da Allah, Allah kuma ya mantar da su kawunansu. Ulaika humul fasiquna, waɗannan fasikai ne. To duk wanda kaga yana izgili da mutuwa, to tabbas wannan ya mance da Allah, tabbas wannan ya mance da Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Mas'ud, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya tallafi bayansa, Allah ya ba iyaye da ƴan uwa haƙurin rashi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.